أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan lokaci, wanda lokaci-lokaci akan haɗu a wannan guri saboda gabatar da ire-iren waɗannan abubuwa. Wancan karo da muka haɗu mun yi magana ne akan abin da ya shafi wato ita shirka ɗin da nau'o'inta. To a ƙarshe lokaci bai ishe mu ba a wancan lokacin ma muka tashi, kuma sai a wajen ta'aliki da wasu maganganu da tambayoyi sai aka sake buɗe da topic ɗin cewa akwai abubuwa da ya kamata a yi magana a kan don jan hankalin mutane, wanda suke wani lokaci ayyuka ne, wasu lokaci maganganu ne, da kuma ba a san ma kamar ana yin su ba. Kuma ga al'adar mu dama lokaci baya isan mu a irin wannan lokacin, duk lokacin da aka zo yi lokacin baya isa. Don haka ina ganin a gurguje ne za mu yi abubuwa mu samu mu ƙare su. Idan ma ba mu ƙare ba dai to mu yi abin da za mu. Wato laccar za mu iya cewa za ta kasu gida uku ne. Gidan farko af'alu shirk, ayyuka waɗanda aikata su haɗa Allah ne da wani, kuma mun riga mun faɗi illar shirka a wancan lokaci. Na biyu za mu yi magana akan aqwalu, maganganu da suke ɗaukar ma'anar haɗa Allah da wani. To sa'an nan kuma za mu ƙarƙare ne da adraru shirk, irin shirka illar da take yi wa mutum ta kakkange shi da kuma hana shi samun wasu abubuwa daga wajen Ubangijinsa a cikin rayuwa. Su ma wannan ɗin za su kai wajen gudan 15 ko 18. To, za mu fara da su afu'al ɗin, ayyuka ne. Mala ya ce, kullu ma warada fil Qur'ani min lafzi shirki, wal muradu bihi ash-shirkul akbar. Duk abin da kaga ya fito a cikin Alƙur'ani ko ya gangaro a Alƙur'ani na lafazin shirka, to in kai wannan abun, abin da ake nufi da shi shine kayi babbar shirka. Alƙur'ani bai magana akan ƙanana, yana magana ne akan manyan, illa ‘yan wasu gurare nadir da ba za a rasa ba. Amma mafi rinjayen magabata sun tafi ne akan cewa abin da ya zo na hani a cikin Alƙur'ani kuma akan shirka, to idan ka yi shi ka yi babban zunubi, ka yi babban shirka. Ya ce, ammal asghar faqad warada fi sunnati sahiha. Ƙananan zunubai su kuma ko ƙananan shirka ɗin sukan zo ne wato a cikin sunnar annabi ingantacciya. Wa hunaka aqwalun wa af'alun mutaraddidatun bayna ash-shirki al-akbar wa ash-shirki al-asghar bihasbi ma yaqumu biqalbi fa'iliha wa ma yasduru anhu. Akwai manyan shirka wadda muka ce Alƙur'ani ya ambata, akwai ƙanana waɗanda suka zo kuma a cikin sunnar Manzon Allah ingantacciya, Akwai kuma wasu maganganu da wasu ayyuka waɗanda ake da taraddudin da shakkun a saka su cikin manyan kaba'irai, manyan shirka, ko kuma a saka su cikin waɗanda ake da shakku taraddudi akan cewa su manyan shirka ne ko kuma ƙanana ne. To sai aka bar su akan gwargwadon yadda zuciyar mai yin wannan abun take da itikadi a kansa. Ba sani ba ko an gane wannan maganar. Manya-manyan waɗanda Alƙur'ani ya ambata a shirka manya ne. Ƙananan shirka suna zuwa a hadisan manzo Allah ingantattu. Akwai wasu maganganu, akwai wasu ayyuka waɗanda malamai suke da kai da komowar shakkun cikin manya za a saka su ko cikin ƙanana za a saka su. Su irin waɗannan ana musu hukunci ne da gwargwadon wadda ya aikata abun, wani irin itikadi yake da shi a zuciyarsa. Sai a masa hukunci da cewa wannan itikadin babbar shirka ce ko wannan itikadin ƙaramar shirka ne. Wahiya dukkansu kuma gaba ɗaya ukun nan da manyan da ƙananan dukkansu tunafi tauhid, suna kore tauhidi ne. Kaga matsalar su kenan. Da kada ka ji an ce musu ƙanana ka ɗauka suna kore maka tauhidi ne. Rashin tauhidi kuma rashin imani ne. Saboda haka ko kuma su naƙastar da tsarkakuwar wankuwar zuciyar mutum, irin tana tas ɗin nan sai ta dawo dusu-dusu. To yana kawo wannan. Wa qad hazzara shar'u minha kulliha, dukkan su dai kowanne idan ka ɗauka shari'a ta yi tsawa a kansu. Wa min dhalika al-aqwal wal af'al ma yali. Yana daga cikin waɗannan abin da za mu ambata yanzu shine number one, suka ce a cikin aiki ta'liqu tama'im ala al-auladi ittiqa'un la'in. Akwai wani abu da ake yi ko laya ce ko wani kulle-kulle da ake kukkullawa a ɗaura su a wuyan yaro ko a kwankwason yaro, kuma sannan a ce waɗannan maganin, waɗannan abubuwan suna maganin wato kambun baka ko suna maganin wasu al'amura, wasu kariya da suke bayarwa. Nau'i ne na shirka, domin za ka samu asaliyan ma wasu sunayen gumaka ne ake faɗa a ƙulla, wasu sunayen aljanu ne ake faɗa, sannan sai a ƙulla su sai a saka a wuyan yaro. Akwai wani abin da yake kama da irin wannan har tagulla. Wasu suna ɗaura ta ne da wata manufa, don tagullar zobe ai a hannu ake sakawa, ba a wuya ake ɗaurawa ba. Su ma waɗannan nau'i ne na shirka. Wattama'im kullu ma yu'alliqu alal ashkhas. Tama'im shine duk abin da ake rataya shi ga mutum, awil ashiya'i ko wasu abubuwa. Wa zalika shirkun, wannan shirka ce, li'annahu ta'alluqin bi ghairi Allah azza wa jalla, domin yana nuna rataya ce, wato dogaro ne, ta'alluki ne da wani abun da ba shi Allah ba tabaraka wa ta'ala. Ya zo a hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ma qala, yake cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa innar ruqa wat tama'ima wat tuwillata shirkun, akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud. Ruqa da ake yin tofi da sunayen aljanu ko da sunayen gumaka ko da sunayen wasu abubuwa da ba sunan Allah ba, da layu da ake sakawa ba da sunan Allah ba, da sunan kan tsuntsu da wasu abubuwa da su idon wasu, wani ma za ka ga da idon abin nan ungulu ne ko mushen ungulu, sai a ɗauko kan kawai sai a rufa sai a rataya maka a jiki. Su angulu tana da rai ma mai za ta yi, balle bayan ta mutu. To, matsala. Saboda haka.
Hadisi na ɗan Mas'ud wadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da tofi da tama'im da tuwilla wadda ake ɗaurawa haka, dukkansu waɗannan shirka ce da Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin abubuwa ne waɗanda ake amfani da su akan wasu gumaka ko sunayen wasu al'amura na aljanu ko wasu abubuwa masu kama da haka. Wannan kenan. Na biyu akwai lubsul halqa aw al khayt wa nahwihima bi qasdi raf'il bala'i aw daf'ihi. Akwai abin da ake sawa na igiya, kawai ka ga mutum ya ɗaura wata igiya mai rawun, idan ka taɓa shi zai ce maka tsaro ce, dafa'i ne, haka suke kiran abu. So dafa'i ne, wannan shi ba yana daga cikin nau'in shirka wato da Allah, haɗa Allah ne da wani. Wannan shi ma yana cikin haɗa, wato ana kiransa aiki ne na shirka. Abu na uku, don a gurguje zan muku yanzu tunda ba mu da lokaci, kuma ya riga ya lalace, ni kaina ma tunani na ya wargaje yanzu, shine gaskiyar magana. Saboda kawai ta ina zan samu in fitar da wasu abubuwa, kuma dama haka lamarin yake, don ba ku shirya abin da ya kamata ku shirya ba. Wannan shine gaskiyar magana. Na uku shine at-tabarruk bil ashjar wal ahjar wal qubur wal athar wa nahwiha, wa dhalika shirkun li'annahu ta'alluqun bi ghayri Allah fi husul al baraka. Akwai tabarruki da mutane suke zuwa suna neman tabarruki da wata bishiya, ko tabarruki da dutse, ko neman tabarruki da kabari, ko neman tabarruki da gurbin kafar wani dan ya taka ya wuce. Waɗannan duka nau'i ne na shirka wadda a cikin wannan al'ummar ana samun irin waɗannan abubuwa ɗin. Wani ya ga cewa kawai ga wata bishiya saboda wani ya zo ya goge ta, ko rigarsa ta gogi wannan bishiyar, ko ya tsaya a gurin kawai shikenan sai mutane su zo su tattaru rinka ɗiban ɓawon bishiyan da wasu ganyenta da wasu abubuwa, wai ana tabarruki saboda wani mutum ya zo ya wuce, ko kuma wani abu mai kama da haka. Ko kuma dutsen da aka samu wani ya zauna, kawai sai wani ya zo ya taɓa dutsen sai ya ta shafawa a jikinsa dan neman wai tabarruki. Wannan duk shirka ce. Wani lokacin kuma a je kabarin wani saboda ana jin wai ko shi wane ne ya kai, bari a je kabarinsa a roƙe shi. Wanda ma manzo Allah ya ce ka zauna akan gaushin wuta ya ƙona rigarka har ya samu duwawunka ya ƙona, ya fi maka alheri da ka zo ka zauna akan kabarin wani kana roƙonsa. Yasa annabi kafin ya rasu da kwana 9, ina jin ya wani hadisi kamar yadda malamai suke ta nunawa, yayi hadisin yana cewa Allah kada ka sanya kabari na ya zama gurin da za a zo a yi ta bauta ma kabarin. Annabi ya wannan addu'a, yace kuma waɗannan masu yin wannan su ne ashrarul khalqi. Idan kana neman ashararai a cikin halitta, waɗannan sun fi kowa ashararanci. To yau ba ma abin nan ba, wani ne za ka ga kawai wai shehi ya bayyana a jikin bangonsa, shikenan sai a ta zuwa ana taɓa bangon, ana taɓa taɓa bangon, ana ta shafawa a jiki, ana neman tabarruki. Saboda mutane sun kasa sanin waye Allah, wane ne manzon Allah, kuma menene aka gaya musu su yi, wanda waɗannan abubuwa duka nau'i ne na shirka ta aiki da mutane su suke yi. Banda wannan, na hudu shine at-tatayyur, wato shine camfi, nau'i ne na shirka wanda mutane suke aikatawa, kuma wasu daga cikin mutane ne suke zama a zauruka da sunan wai malanta, su rinka ce musu idan ka fita ka ga shaho yayi gabar, To kawai kai yamma. Saboda yanzu shi shaho ma ya fi ka hankali, ko kuma kai shaho ya zama abin nan, ko kuma a ce maka in ka fita kaga kurege, ko kaga wata tsuntsuwa ko wata dabba ko wani abu ka gani, to shikenan. Wannan ko ai shine asalin kafircewa da shirka, tunda Larabawa a jahiliyarsu suna da ilahul khairi da ilahu shar, wanda kuma su ma murzawa suke. In an yi nan, in ya tsaya a nan a ce maka to kar kai nan, kai nan. In ka tsaya a nan a ce ma kar kai nan, kai nan. Duka ire-iren waɗannan abubuwa nau'i ne wato na shirka. Mutane suna tasha'um bi ba'd at-tuyur, wato suna camfi da shafin wasu tsuntsaye. Kai, akwai wani shaho ma daidai asuba yake kukansa. Idan ya kuka sai mutane su ce to wayewar garin yau ba sa'a, saboda shirka da mutane suke ta. Kuma suna nan suna sallah a masallatai, suna cewa suna sallah, amma dai babu Allah ba manzansa. Tsuntsu yayi kuka, ka danganta kukansa da cewa zai maka sharri ko zai maka alheri, wanda watakila shi tasbihi yake ma ubangijinsa. Amma kai kana nan, tsuntsu ya fi ka tsarkake Allah, yana tasbihi ma Ubangiji, kai kuma kana nan kana shirka da wannan tsuntsu din. Awil ashkas, ko kuma camfi da wasu nau'in mutane. Misali mutum ya fito ya ga kuturu, misali mutum ya fito ya ga makaho, misali ya fito ya ga gurgu, ya ce to yau kam kasuwancin ka zai gurgunce, wani abu dai mai kama da haka, wanda waɗannan mutanen duk nema suke a gurin Allah, amma wasu mutane ne suke zaune suka sa su suke irin wannan camfe-camfen a cikin al'umma. Awil baqa, ko kuma ka ga mutum yana camfi da guri. Idan ka zo kawai ka ga wata bishiya ta yi duhu ko ciyayi sun harɗe a gurin, sai kawai ka cewa akwai na ɓoye a gurin. Don haka sai ka zagaya ka yi ta can, wai akwai na ɓoye. Su waye na ɓoye? Baka faɗe su ba, kai ma baka san su ba, ɗora ka aka akai aka ce akwai na ɓoye, baka san wani abu na ɓoyen ba. Amma dai takadiri shine ana son a ce maka akwai aljani a gurin. Wa ga maka aljani yana iya yin wani abu in ba Allah ba? Ba wanda yake iya yin wani abu. Ko kuma wani kaga cewa ba zai iya taka gidan tururuwa ba, idan ya zo wajen tururuwa sai ya ratsi ya can. Duka waɗannan nau'i ne waɗanda mutane suke aikata su babu Allah wato a ciki. Awil ashiya'i wa nahwi zalik, wa zalika shirkun, waɗannan dukkan su shirka ne da Allah. Saboda me? Likaunihi ta'alluqun bi ghairillah, saboda kana da ta'alluki kara ce da wani Allah ne ba Allah ba. Bi itiqadi husulid darari, kana da itiqadin wai waɗannan abubuwan za su iya cutar da kai a cikin rayuwa, wanda kuma min makhluqin, daga wani halittacce ne wanda yake la yamliku li nafsihi wala li ghairihi naf'an wala darra, baya iya mallaka ma kansa amfani, ba za iya mallaka ma waninsa amfani ba, ba zai iya mallaka ma kansa cutarwa ba, ba zai iya tunkuɗe ma kansa cuta ba. Wa huwa min ilqa'i shayatin wa waswasahu wa huwa yunafi tawakkul. Wannan yana daga cikin wasiwasi da shaidan yake jefa ma wasu mutane a cikin zukatansu, kuma wannan yana kore tawakkulinka ga Allah. Dan duk wanda kaga yana jin tsoron gidan tururuwa, yana jin tsoron bishiya dan ta yi ganye liblib, yana ganin waɗannan dukkan su tawakkuli ne ga wani Allah ba Allah ɗin ba. A hadisin Anas, Allah ya da shi, yana cewa babu maganar camfi, babu maganar wasu abubuwa da za su iya yin amfani in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Abu na biyar shine daga cikin ayyukan shirka shine as-suhur, wato as-sihir, wato sihiri, wanda sihiri wani abu ne wanda yake ɓoyayyen abu, amma tasirinsa yana bayyanuwa, waɗanda mutane suke yi wato a irin wannan zamani da zamunan da suka gabata a baya. Kuma magana ce wacce ake yi a haɗa tsatsube-tsatsube ko a cutar da mutum ko a raba shi tsakaninsa da abinan rashin lafiya, ko a saka abin ya tasiri a zuciyarsa, ko ya rashin lafiya, ko ma ya kashe, ko ya raba mutum da matarsa.
Waɗannan sauƙi ne na shirka wadda su ma ana yin su da aljanu, ana yin su kuma da haka. Mala ya ce wa sihiru kufrun, shi kam kafirci ne kai tsaye, lima fihi min at-ta'alluqi bi ghairi Allah min ash-shayatin, saboda abin da ke cikin sa na ta'alluqi ga wani Allah ba Allah ba na daga shaydanu. Wa lima fihi min iddi'a'i ilmi al-ghaibi, kuma shi a cikin sa ma akwai da'awa na sanin wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓoye, kamar yadda Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Sulaiman bai kafirta ba, waɗanda suka kafirta su ne shaidanu, saboda suna sanar da mutane abin da ya shafi wato nau'in sihiri. Abu na shida shine alkuhana, wato bokanci. Wa hiya iddi'a'u ilmul ghaibi kal ikhbar bima sayaqa'u mustaqbilan, shine wato da'awar sanin wani abu na ɓoye, kamar mutum ya rinka baka labari cewa wani abu zai faru a nan gaba ko a cikin ƙasa, saboda ya dogara da shaiɗaninsa da yake kawo masa labari. Wannan shi ma nau'i ne na shirka kuma nau'i ne na kafirci. Misali, mutane suna zuwa wajen bokaye ana musu duba, a gaya musu wasu abubuwa. Wal arraf allazi yadda'i ma'rifatal umuri allati waqa'at wa dhalika shirkun. Wani mutum ne zai zauna yana da'awar sanin wasu abubuwa da za su afku ko suka afku, zai faɗa ya rinka cewa kaza da kaza da kaza, wa zalika shirkun, wannan shi ma shirka ce. Saboda me? Lima fihi min at-taqarrub ila ghairillah, shi kuma saboda wani abu da mutane suke yi na bautar wani Allah ba Allah ba. Saboda wanda duk zai zauna ya rinka baka wani labari, ko dai aljani ne yake bashi labarin saboda yana bauta ma aljanin ta hanyar abin da suka yi yarjejeniya tsakaninsa da wannan aljani din. Wa da'awar musharakatullahi fi ilmi al-ghaibi, da kuma da'awar sharika da Allah wajen sanin ilimin abin da yake ɓoye, allazi iktassa bihi, wanda Allah ne kawai yake bantu da wannan ilimin, babu wani wanda zai iya sanin. Shi yasa aka ce faman atal kahin aw al arraf lan tuqbal lahu salatu 40 yawman. Mutumin da ya je wajen boka ko ya je wannan arraf din yayi magana da shi, ya kai masa damuwa, ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Fa in saddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Idan har ya gaskata shi kuma, to ya kafirce mu abin da aka saukar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Me aka saukar wa Annabi? Alqur'ani. Da yawa daga cikin mutane ana samun irin waɗannan mutanen da suke zuwa wajen bokaye. Akwai mata, akwai maza, akwai masu mulki, akwai wasu mashiririta da dai sauran ire-iren waɗanda suke zuwa da irin wannan al'amari. Abu na bakwai shine at-tanjim, wa huwa al-istidlalu bil ahwal al-falakiyya ala al-hawadith al-ardiyya biwasitati an-nujum. Wato shine masu magana da taurari, sai tauraruwa ta yi gabar, ta yi yamma, ko ni akwai wani yana cewa ko akwai wani malam baba na ƙofar gabar, wani mawaki da ya wata magana ya ce shi ma zai je a duba masa, taurarin yamma suka yi ko gabas. Saboda haka in sun yi yamma shi sai ya ta gabar, in sun yi ta gabar kuma ya yi ta yamma. Wannan shi ma nau'i ne na shirka kuma nau'i ne na kafirce ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda irin waɗannan mutane suna istidlali da taurari dangane da yanayin abin da ya shafi falakiya a bisa wasu abubuwa da suke faruwa a ban ƙasa. Ko kuma kana ɗan siyasa sai ka je a duba maka a ce ai mun ga wane, mun ga wane, mun ga wane, ko kana sallah kai kafiri ne a wannan halin, ko min sallar ka kai kafiri ne, ka kafirta, saboda babu wani wanda ya isa ya leƙo yamma balle gaba, babu shi ya ce ma kaza wai kaza ne zai faru, ba wanda ya isa wannan, Allah kaɗai yake da wannan. Saboda haka nau'i ne wanda ake amfani da shi na hanyar tsatsube-tsatsube da shirka ma shi Allah Tabaraka wa ta'ala.
Hakanan kuma akwai masu camfawa auqatul hubutir riyah, wato waɗanda suke ganin cewa iska kaza to kaza zai faru saboda an ga kaza. Wannan ma nau'i ne na shirka. Hakanan kuma maji'ul matar, mutum ya rinka cewa saboda an yi kaza za a yi kaza, wa hudusul amrad, ko kuma faruwar rashin lafiya in kaza ya faru, da dai sauran waɗannan duk ana camfe-camfe da su. Maji'ul harri wal bard, zuwan zafi da sanyi ma ana camfi da su. Taghayyurul asar wa nahwi zalik, duk waɗannan ana amfani da su. Hatta farashi da wasu mutane suke cewa za su duba su ce kaza farashi zai tashi lokaci kaza, wannan duka nau'i ne na shirka. Wa zalika shirkun lima fihi min nisbati sharif lillah fi tadbir wa fi ilmi al-ghaib, saboda an yi sharika da Allah, an hada Allah da wani dangane da abin da ya shafi daidaita al'amura a bayan ƙasa ko tafiyar da al'amura. Ashe akwai wani wanda zai iya gano kaza zai faru, akwai wani wanda zai iya gano abu kaza, to an yi shirka da Allah a cikin wannan. Saboda haka shi ma nau'i ne na shirka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man iktabasa ilman minan nujumi iktabasa shu'batan min as-sihr, zada ma zada. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda duk ya je iktibasin wani abu na ilmi na taurari, zai buga ya hango wa mutane ya ce kaza, ya ce kaza da kaza da kaza, to wannan ya ciro wani abu daga cikin nau'in sihiri, shi ma mai sihiri ne, don haka kafiri ne shi. Ya ƙara abin da ya ƙara, ya bar abin da ya rage, duka wannan. Na takwas, al-istisqa'u bin nujum, wa hiya nisbatu nuzul al-matar ila tulu'in najmi aw ghurubihi. Danganta ruwan sama ko neman shayaswar ruwan sama da roƙon tauraruwa, ko kuma da cewa tauraruwa ce take kaza, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya jagoranci sallah ta asuba a Hudaybiya. A lokacin suna gurin sai aka yi ruwa da daddare, cikin dare, da Annabi ya ja sallah sai ya fuskanci mutane, ya ce wa mutane, ya ce kun san abin da Ubangijinku yake faɗa? Mutane suka ce a wal Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka sani. Sai Annabi ya ce to Allah ya ce asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. A cikin bayina yau an wayi gari akwai wanda suka kafirce mu, akwai waɗanda kuma suka yi imani da ni. Su waye suka kafirce ya Allah? Shine wanda ya ce mutirna bil kawkab, an yi mana ruwa saboda tauraruwa. Su da suka kafirce ma Allah. Akwai waɗanda kuma suka ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi. Waɗanda suka ce an yi mana ruwa da falalar Allah da rahamarsa, waɗannan su ne muminai. Yanzu sau nawa ko hadiri ne ya ɗauro su an ce maka wannan hadirin nau'in tauraruwa kaza ne, nau'in tauraruwa ne. A ga hadiri ya baki kirin za a ce to wance ta zo, sai a faɗi sunan tauraruwar, wai ita ce ta zo da wannan abu. Haza kufur, wannan ya kafirce ma Allah kuma yana sallah. Saboda haka akan maganar shirka akwai matsala. Mutane wasu sun kafirta suna sallah ba su ma sani ba. Sai wani ya zo rinka ce maka ya za a ce wa mutumin da yake sallah kuma a ce masa kafiri? Ai matsalolin suna nan. Allah da ya shar'anta baka bashi fawarsa ba, ka babu wani mutum kuma ka ce baka kafirta ba. Ai ko sarki baya son sharika. In ka isa yanzu ka gwada, wallahi ka kafa wata bukka anan ka ce kai ne gwamna, kun yi gwamna guda biyu a jihar Gombe, ka ga yadda za a yi. Aka gwada mana, ka ce kai ma ka ci zaɓen, ka gwada ka gani wallahi. Idan wannan ɗan adam ne baya son shirka a state ɗinsa, me kake tsammanin Allah da zai ruwa a zo a ce wani ne yayi? Ta yaya? Ai kai ka san akwai matsala dai ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙara da cewa arba'un fi ummati min amril jahiliya, abubuwa guda huɗu a cikin al'ummata al'amari ne na jahiliya, kuma ya ce la yatrukuhunna, ba za a bar su ba.
Za a ci gaba da yin su. Saboda haka dole sai ka samu masu yin wannan abu. Amma jahiliya ce. At-ta'nu fil ansab, suka a dangi. Suka a dangi, kawai ka fito ka ce ku kabilar ku, ku ne gwanaye, ku kun fi kowa. Ba a yi ko? Ai har tarurrukan kabilanci ma ana samu. Ko ba a samu? Tarurruka na kabilanci, mu kabilar kaza ne kuma mun fi kowa. Wannan ba daidai ba ne. Kana sukan dangantakar wasu mutane, al'amari ne na jahiliya. Yanzu akwai waɗanda ba su yadda wani ɗan wata ƙabilar ya zo ya auri ƙabilar su, ba sa yadda. Wannan za su yi asara, za a je lahira a banza. Kana ina annabi ya auri balarabiya da wacce ba balarabiya ba, da baturiya ma, kana ina? Kai yanzu za ka zo wata ƙabilar kama baka irin kana cewa kaza da kaza. Amma kana gaskiya ne ai malam, kana wai wani bambanci. Ko kwanan baya wani ya tsaya ya ce shi ba zai ba mu wani yansa ba saboda ba kabilar su ba ne. Sai ka je lahira za ka gane kuskurenka, ko kuma ka gyara tun daga nan. Abu na biyu ya ce wal istisqa'u bin nujum, wato shine abin nan a shayar da ruwa da danganta ruwan sama da taurari. Wannan shi ma nau'i ne na shirka. Sai alfakhru bil wato fil ahsab, shine alfahari da danginka. Wancan mutuncin dangantakar wasu kake suka, wannan kuma alfahari da kabilarka. Abu na huɗu shine anniyaha. Kawai mutum in an yi mutuwa ya ta ihu yana birgima a ƙasa, yana cewa ya shiga uku ya lalace, ko don uban shi ya mutu, ko don uwarsa ta rasu, ko wani abu mai kama da haka. An shiga uku an lalace saboda an yi mutuwa. Masu irin wannan, annabi ya ce abubuwa guda hudun nan al'amari ne na jahiliya, kuma ba za a ba su ba, ana yi duk kuma ana yi har yanzu. Abu na tara shine nisbatun ni'am ila ghairillah, danganta ni'ima, mutum ya danganta wata ni'ima zuwa ga wani Allah ba Allah ba. Fa ni'amu kulluha min Allah, duk ni'imomi daga wajen Allah suke. Wa man nasabaha ila ghairihi, wanda ya danganta wata ni'ima daga wani Allah ba Allah ba, fa huwa mushrikun. Malai wannan mushriki ne. Kaman yansibu ni'mata husulil mal aw shifa ila fulanin aw fulan, kamar mutum ya danganta samuwar kuɗi da wane, ka samu kuɗi amma ka ce wane ne, ba wai Allah ba. Ko kuma ka samu waraka ka ce wane ya warkar da kai ba Allah ba. Aw yansibu ni'mata sai, ko kuma wato ni'imar tafiya da kuɓuta fil barri wal bahr, wato kamar mota kana tafiya a samu wata matsala, ka danganta tsirarku da direba, ko ka danganta tsirarku da direban da yake tuka jirgin ruwa. Wal jaw, ko kuma ka rinka danganta abun da matukin jirgin sama, ila sa'iq, zuwa ga wanda yake tuka wannan abun din, ka kwatanta shi ko ka danganta wannan abun da cin nasarar da tsirar duka da kuɓutar ku a wajensa ne. Ka amma direban nan ya iya. Hada shirkun billah, ka haɗa Allah da wani kuma tauhidin ka ya samu matsala. Aw yansibu ni'amahu ni'matu husulin ni'am wa daf'in niqam ila juhudil hukuma aw al afrad aw al ilmi wa nahwi dhalik. Ko kuma mutum ya danganta samuwar wata ni'ima ya kawar da ita daga Allah, ya danganta ta da hukuma. Yayi hukuma ce ta yi kaza ta yi kaza, in ba dan ma ita ba, ayya, shikenan ka lalace. Ya kamata ya kace ba dan Allah ba, ko amma ba dan suwa ne ba.
Ko kuma wani abu ne aka tunkuɗe muku na musifa, ka rinka cewa ba dan gwamnatin nan ta yi kaza ba da ba ku yi kaza ba. To ka san kafiran suna da yawa kenan ko? Ko ba haka ba ne? Waɗanda suka sau Allah suna nan da yawa, da yawa suna nan. Awil afrad, ko kuma ka danganta wannan nasarar ga ɗaiɗaikun mutane. Awil alam, ko ma ka subi wata halitta kawai ka danganta wannan abin da shi. Wani hawi zalik, da makamancin waɗannan. Mala ya ce fa yajibu nisbatu jami'in ni'am ila Allah wahda. Wajibi ne a miƙa dukkan sabuwar wata ni'ima a wajen Allah. Allah shi kaɗai ne mai komai mai komai. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ya same ku ko kuke da shi na ni'ima daga wajen Allah ne. Summa idza massakum ad-durru, sannan idan wani abu ya shafe ku na rashin lafiya ko talauci, fa ilaihi taj'aru, ga Allah kuke komawa. Summa idza kashafa ad-durra ankum idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun. Sai gashi nan idan kuma an yaye, sai ku ɗauki abin ku rinka liƙa su ga wasu, kuna shirka. Liyakfuru bima atainahum, Allah ya ce domin ku kafirce da abin da muka ba ku na ni'ima. Fatamatta'u, ku je ku ta jin daɗi da ziga gwamnatocinku da wasu kuke zigawa da duk abin da za ku ziga cewa su ne kaza, su suka muku kaza, kun bar Allah. Yanzu ma nan ko wani abu ne ya faru ba a kiran Allah, sai dai a kira gwamnati. Wallahi malam, da yawa abubuwa yanzu da iska za ta zo ta yi barna ko ruwan sama zai zo yi wani abu, duk wanda ka same shi abun ya shafe shi ana hira da shi, to me maganar ka ta ƙarshe? Sai muna kira ga gwamnati. Amma banda kira ga Allah ka ba a kiran Allah. Saboda haka an yi watsi da Ubangiji, sai dai muna kira ga gwamnati. To gwamnatin ba za ta maka komai ba. Allah ya ce liyakfuru bima atainahum, saboda su kafirce da abin da muka ba su. Fatamatta'u, Allah ya ce ku je ku ji daɗi. Fa sawfa ta'lamuna, wallahi za ku sani da sannu. Kaga wannan ai kalma ce mai ba da tsoro. Abu na 10 daga cikin nau'in shirka shine azzabhu li ghairillah, yanka dan wani Allah, kaman zabaha lil jinn, kamar mutanen da suke yanka dan aljanu. Duk wanda kaji ya ce maka samo kaza bingi bingi, ka samo kaza mai tattabara, samo kaza baka, samo bakin rago ko bakin taure, duk yanka ne na shirka. Wannan yanka ne na shirka. Ba inda Allah ko manzon zai zo da labarin in an yi sadaka da bakin rago ba za a karɓa ba, ko farin rago. Ba kuma inda aka ce dan kayi sadaka da fari ka roki Allah tsakaninka da Allah, Allah ba zai biya buƙatar ba, babu shi. Dan haka da baki da fari da kore da ja'in akwai da mawane ne, duka halittu ne na Allah. Aw li shaytan, ko kuma ka je kai yanka dan shaytan, aw al awliya, ko kai wanka yanka dan wasu waliyai. Fa hadha kulluhu min ash-shirk, duk waɗannan suna daga cikin shirka. Li'anna dhabha ibada, domin yanka ibada ne, la yajuzu sarfuha illa lillah, baya halatta a juyar da ita a sarrafar da ita sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai. Wa man zabaha li ghairillah, wanda ya yanka dan wani Allah ba Allah ba, fa zabihatuhu haram, yankansa haramun ne. Li'annaha mimma uhilla li ghairillah, saboda yana daga cikin abin da aka daga sauti ba dan Allah ba. Wa li'annaha sabihatun murtad, kuma yanka ne ta wanda ya ridda. Kafin ka yanka inda wannan kudurin sai ka ridda sannan ka yanka. Wala yajuzu akluha walau samma Allahu alaiha, ba za a ci ba, baya halatta a ci ko da ka ambaci sunan Allah. Saboda me? Wal abdu ma'murun an yakuna kullu amaluhu lillah, bawa ana umurtansa dukkan aikinsa ya zamanto na Allah ne, kamar yadda Allah ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Waɗannan abubuwa su ne abin da suka shafi af'al ko sai fitnatu sihir, fitinar masu sihiri. Al-ityanu ila sahara wal arrafin wal kuhan min nawaqid al-iman. Ka je wajen mai sihiri Ko ka je wajen mai duba ya ce ma kaza, ko ka je wajen boka, waɗannan duka suna daga cikin abin da suke warware imanin mutum. Duk wanda ya ɗaya daga cikin waɗannan, imaninsa an warware shi. Wa qad ibtala Allahu azza wa jalla al-ibad fa ja'ala inda ha'ula'i al-isabatu fi ba'd al-ahyan fa yaghtarru an-nas bi isabatihim, kullu dhalika fitnatun wa ibtila'un lil-ibad. Wani lokaci ana jarraba mutane da irin wannan, sai ga mutum ya je wajen boka, an gaya masa abin da ya yi, ya zo ya yi, shikenan sai ya ci nasara, sai ga abin ya faru. Wannan jarrabawa ce. Wallahi Allah yana son ya kama ka ne da waɗannan abubuwa, kuma shaiɗan yana son ya kai ka mayanka. Waɗannan dukkan su ibtila'un wa fitna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Wato za mu jarraba ku da alheri kuma za mu jarraba ku da sharri, gare mu za ku dawo, wato in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana daga cikin fitinar da yake sawa mutane. Hukumul istighathati bil amwati wal ghaibin, nau'i ne shi ma na shirka. Wato al isti'anatu bil amwat, mutum ya je yana neman taimakon mamaci, wal ghaibina, da waɗanda suke ba sa nan, ba ko ƙasar kuma ba sa nan, wa du'a'uhum, da roƙonsu, kulluhu min ash-shirk, wannan dukkan suna cikin shirka, allazi harrama Allahu wa rasuluhu, abin da Allah da manzansa duk sun haramta. Sannan wahum min jinsi ubadul awsan, duk waɗanda suke wannan to suna cikin nau'in masu bautar gumaka. Mutumin da zai je kan kabari ya tsaya yana roƙon mai kabarin, nau'in bautar gunki ne. Don yadda wannan baya jin ka, haka wancan ma baya jin ka. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun kiraye su ma ba za su ji ba. Walau sami'u, ko da sun ji bisa kaddarawa, mastajabu lakum, ba za su iya amsa muku ba. Innama ya'buduna shaytan, waɗannan suna bautata ma shaytan ne. Yatasawwaru lahum shaytanu bi suwarin mustaghath bihi, shaytan yana suranta musu irin surar waɗanda suke neman taimakon. Wa yukhatibuhum, kuma yayi magana da su, sai su ga kamar su ne yake magana da su, shaytan ne. Wa yaqdi ba'd hawaijihim, kuma yana biyan sashin wasu bukatunsu. Wa yadhunnu al-jahil anna dhalika karamatun lishaykh, saboda haka sai jahili yayi tsammanin wannan karama ce ta shehinsa, kuma shaytan ne yake magana da shi. Shaytan yake ma magana a kabarin, yana gaya maka kaza da kaza ne, sai ka ɗauka karama ce, wai yanzu kana magana da mutumin da ya mutu, shaytan ne yake maka wannan. Wa hadha min a'zami al-asbab allati ubidat biha al-awsan, wannan yana daga cikin sabubban manya-manya da aka fara bautar shaytan. Wa kadha al-kuhanu was-sahara taqtarinu bihim ash-shayatin, haka nan bokaye da masu sihiri dukkan su shaytan suna gwamuwa da su saboda abin da ke cikin al'amarin su na kafirci da fasikanci da sabon Allah. Domin waɗannan da masu sihiri da bokaye zaka samu wato mutane ne waɗanda sun gwamu da kafirci matuƙa, sun gwamu da fasikanci, sun gwamu kuma da aikin sabo. In ta kama a yi zina za a yi, in ta kama a shayar da kai wani abu za a shayar da kai, in ta kama a yi maka duk wasu abubuwa za a yi. Wa tazharu minhum al-ahwalu shaytaniyya, saboda haka sai halayya irin na shaytan ya rinka bayyanuwa a cikin al'amarin. Idan ya bayyana a cikin su, wa ya tatayyaruna, za ga cewa ana camfi da su. Kamar lokacin ma sai mai sihiri ya nuna maka ya tashi sama kamar tsuntsu, wallahi sai ya nuna maka ya tashi sama, sai kawai ka zo shedani ne dan wuta ne, amma kana ce masa waliyi ne saboda sihirin da yake. Wa yukhbiruna bi umuril ghaibiyya, suna ba da labari akan al'amuran da suke boyayyu. Wa tatihim shaytanu bil amwali wa ta'am, wani lokacin sai shaytanu su kawo musu kuɗi. Yana zaune sai ya tsafi a nan, sai a kawo masa kuɗin Saudiya, kana kallon su a nan, sai kai kuma kai ta girgiza kai kamar kadangare. Eh, irin ka zo gaban wani waliyi, ka zo gaban shaidani ne. Ko kuma a zo masa da wani abinci na nau'in wata ƙasa, kana kallo. Falahum min al-ahwali shaytaniyya Wato ya ce suna da halayya irin ta shaiɗanu iri daban-daban, bi hasbi ma fihim mimma yarda shaitan, gwargwadon yadda shaiɗan ɗin ya yarda da shi da gwargwadon yadda yake bauta ma shaiɗan ɗin, haka shaiɗan ɗin shi kuma yake masa hidima. Qur'ani yake cewa wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a. Ubangiji ya ce ba wanda ya fi su ɓata tamkar waɗanda suke kiran wani Allah ba Allah ba, waɗanda ba za su iya amsa musu da komai ba, wato har zuwa abin nan tashin alkiyama, kuma su ma waɗanda ake kiran nasu rafkanannu ne daga abin da ake kiransu a kansa. Ma'abudul mushrikin, abubuwan da masu shirka suke bautata ma ta hanyar shirka da Allah. Al-mushrikuna allazina wasafahumullahu wa rasuluhu bi shirki asluhum sinfani. Mushrikan da suke bauta ba wani Allah ba Allah ba, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta su, manzon ma ya siffanta su da shirka, asalin su kawai nau'i biyu ne. Nau'in farko su ne irin qaumu Nuh wa qaumu Ibrahim. Daga mutanen Nuhu sai mutanen Annabi Ibrahim. Fa qaumu Nuhin kana aslu shirkihim arda bil uquf ala quburi salihin. Mutanen Annabi Nuhu asalin shirkarsu ta samo asali ne ta yadda suke bautata makabarurruka. Saboda mutanen da Annabi Nuhu ya zo ya samu ana bautata musu, asalinsu salihai ne, sai aka ɗauki kabarurrukan su ana bauta musu. Kamar yadda a yanzu mutane suke zuwa kan kabarurruka wasu mutane da suke kallon su kamar salihai ne. Wa du'a'ullahi indaha, sannan kuma su zo su rinka roƙon Allah a wajen kabarin. Summa zayyana lahum shaytanu fasawwaru tamasilihim summa amarahum bi ibadatiha. Saboda haka sun zo suna roƙon su, suna bautata musu, daga ƙarshe sai shaiɗan ya sawwara musu hotunan waɗannan mutanen, sannan sai ya umurce su da ku rinka bautata musu, za su amsa muku. Wannan shine asali na mutanen Annabi Nuhu, da haka suka ɓace har Allah ya turo Annabi Nuhu alaihi salam ya zo ya kira su. Qaumi Ibrahim su kuma kana aslu shirkihim samawi, shirkarsu ta kasance daga wani abu ne da suke bauta ma wanda yake sama, bi ibadatil kawakib, suna bautata ma taurari, washamsu da rana, wal qamar da farin wata. Fa zayyana lahum shaytanu ittikhadha shufa'a, sai shaytan ya raya musu cewa su riki bautar rana da bautar taurari da bautar wato farin wata ya zame musu ibada, kuma ita ce mai ceton su a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kullu haula, waɗannan da waɗancan dukkan su, wa kullum mushrikun, kowanne mushriki ne. Innama ya'buduna al-jinna wa shayatin wa hum la yuriduna fi suratin makhluqin yura. Suna bautata ma shaydanu ne kawai, wato da aljanu da shaydanu da wata sura wadda ba sa iya ganin haƙiƙanin al'amarin yadda yake. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari yana cewa wa yawma yahshuruhum jami'an, ranar da za mu taro su gaba ɗaya, summa yaqulu lil mala'ika, sannan sai Allah ya ce wa mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budu, waɗannan yanzu sun kasance suna bautata muku ne? Qalu subhanak, sai tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, anta waliyuna min dunihim, kai ne majibincin al'amarin mu koma bayan su. Bal kanu ya'buduna al-jinn, ba haka ba, sun kasance suna bautata ma aljanu ne. Aksaruhum bihim mu'minun, mafi yawan su sun yi imani da aljanu suke bautata musu. A wata ayar kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytan, shin ban riki alƙawari a gare ku ba ya ku ƴaƴan Adam, kada ku bautata ma shaytan, saboda shaytan a gare ku maƙiyi ne a bayyane. Allah ya ce wa ani ibuduni, ku bautata mun ni kadai, hadha siratun mustaqim, wannan ita ce hanya madaidaiciya. Ubangiji ya ba da labari ya ce wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun. Ai jama'a da yawa kafin ku sun halaka, sun halaka akan bautata ma aljanu da gumaka da waɗannan abubuwa din, ba za ku hankalta ba.
Wannan kenan. Sai shirkul alfaz, shirka na lafuzza, wal aqwal, da maganganu. Wa shirkul asgar yakunu fil alfazi wal aqwal. Mala ce karamar shirka tana faruwa ne a cikin lafuza, maganar da ɗan adam yake. Wa yakunu fil a'mal, kuma yana iya kasancewa a cikin ayyuka. Wa yakunu fil i'tiqad, yana iya kuma kasancewa a cikin i'tiqadin aqidarka. Wa li kulli wahidin min hadhihi al anwa'u amsila. Kowanne nau'i daga cikin waɗannan za mu iya ba da misalai a cikin su. Fa min amsilati shirki fil alfazi wal aqwal, yana daga cikin lafazi, misalin lafazin shirka wadda mutane suke a cikin lafuzan maganganunsu, alhalfu bi ghairillah, rantsewa da wani Allah, shirka ce. Zo ka ce ko ka rantse da rawanin sarki, ko ka rantse da kabarin wani, ko ka rantse da aradu. Wa zalika ka an yaqula, misali mutum ya rinka cewa wa hayatihi, ce ka rantse da rayuwar sarki, sai me? Shirka da Allah kai. In za ka mutu a wannan halin, wallahi ba za ka rabauta ba. Domin Allah, annabi ya ce man kana halifan falyahlif billah, ya rantse da Allah kawai. Fa yahlifu bi hayatihi, sai ka rantse da rayuwar wani. Ka ɗauko wani mutum ka yi rantsuwa da rayuwarsa, wannan shirka ce. Aw wa hayatu fulan, ko kuma ka ce rayuwar wane ka rantse da ita. Aw taqula, ko kuma ka rinka cewa wan nabi, ka rantse da annabi. Shirka ce. Ba wanda ya saka ka rantse da annabi. Allah, annabin cewa in za ka rantse, ka rantse da Allah. Man kana halifan falyahlif billah. Wani daga yaji an ce in an ce an rantse da annabi an yi shirka, sai ya ga kamar wani abu ne daban. Shedan ne yake yaudarar ka. Annabin da ya zo shi ya gaya maka, ya ce kar ka rantse da shi, sai dai ka rantse da Allah ko ka rantse da sifofin Allah. Aw yaqulu yahlif bil amana, ko kuma ka rinka cewa ka rantse da amana. Duk ana yi, lafazi ne. Aw bil ka'aba, ko kuma ka rinka cewa ka rantse da ka'aba, shirka ce. Duk hada Allah ne da wani, Allah kadai za ka rantse da shi. Aw bi abi, ko kuma ka ce kawai ka rantse da babanka, shirka ce. Aw bi sharafika, ko kuma ka ce darajar da aka yi maka da ita kake rantsuwa, shirka ce. Aw bi lihiyatika, ko kuma kawai ka riƙe gemunka ka ce ka rantse da gemunka, shirka kai. Wa ma ashbaha zalika fa hadha min ash-shirk. Wannan duk suna cikin shirka. Allazi huwa wasilatun ila shirkil akbar, wanda zai kai ka ne zuwa ga shirka babba. Ya zo a hadisi daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, annabi yana cewa man halafa bi ghairillah, wanda ya rantse da wani ba Allah ba, ka dai ji ko? Da wani Allah kan guda ɗaya ne ai ko? Baya karkasuwa ko? Manzon Allah ya ce wanda duk ya rantse da wani Allah ba Allah ba, faqad kafara, ya kafirta. Aw ko ka ce ashraka, yayi shirka. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi. Wa sahahu al-Hakim. Fa idza halafa bi ghairi Allah, idan mutum ya rantsuwa da wani Allah ba Allah ba, fa huwa mushrikun shirkal asgar, yayi shirka, shirka karama. Wa qad yakunu shirkan akbar, kuma zai iya kasancewa shirka ce babba, idza itaqada, idan ya kudurce cewa annal mahlufa bihi yastahiqqu min at-ta'zim kama yastahiqqu Allah. Idan wanda ka rantse da shi kana ganin ya cancanci girmamawa kamar yadda Allah ya cancanci girmamawa, to kai shirka. Aw annahu yastahiqqu shay'an min al-ibada, ko kuma kana ganin wannan abin da ka rantse da shi ya cancanci a bauta masa, to wannan shi ma nau'i ne na shirka. Fa innahu yakunu shirku akbar bi hadha al-i'tiqad, da wannan i'tiqadin ya zamanto shirka babba. Wa illa, in ba haka ba, fal aslu annahu shirkul asgar. Wa min amsalati shirki fil alfazi wal aqwal, yana daga cikin misalai har yanzu shirka na lafazi, na magana.
Waɗanda mutane suke ta yi shine at-taswiyatu bainal khaliqi wal makhluq, daidaita tsakanin wanda ya halitta da abin da aka halitta. Ta yaya zaka daidaita tsakanin mahalicci da wanda aka halitta? Ta yaya? Yace fil mashi'a, wajen so ko wajen faruwar abu, ka danganta ɗan adam da ka an ya kula, kamar mutum ya ce ma sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so, to wannan shirka ce, ka daidaita son Allah da son sa. Yanzu shi ma da ya so sai abin ya faru, wato da Allah ya so ma abin ya ki faruwa, sai da shi ya so sannan abin ya faru. Kuma ana yin wannan sosai, ana yin sa. Ai wani mu kan ba dan kai ba, to sai me? Wai ba dan kai ba, shirka ce wallahi. Ka mutu in ba dan shi din ba, ko kuma in ya mutu sai ka bi shi. Ma sha Allahu, ka ce Allah ya so, wa shi ita kuma kai ma ka so, wannan shirka ce. Fa hadha taswiyatun bainal khaliqi wal makhluq, wannan daidaitawa ne tsakanin mahalicci da abin da aka halitta. Wa huwa min ash-shirki al-asghar, yana daga cikin shirka karama, li'anna al-wawa takunu li mutlaqi al-jam'i wa lit-tashriki wat-taswiyati bayna al-ma'tuf wal ma'tuf alayh. Saboda haka akwai daidaito tsakanin wanda kai magana a kansa da wanda kuma kai adafin magana a kansa, ya zamanto shirka. Shine tsakanin al-khaliq wal makhluq, hada shirku, wannan shirka ce. Kamar yadda ya zo a cikin Alqur'ani yana cewa tallahi in kunna la fi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin, a cikin suratul shu'ara ya ce na rantse da Allah kuna cikin bata mabayyaniya a lokacin da muke daidaita ku da ubangijin talikai. Wannan shirka ce. Saboda haka irin wannan ya tabbata, wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ce ma sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so ya Rasulullah. Fa qala, sai annabi ya ce aja'altani lillahi niddan, yanzu ni ka sa ma kishiya ma Allah, ni za ka sa ma Allah ya zama ina Allah yana da kishiya ni? To in an gaya ma annabi haka ya faɗi haka, to kai dan me in an gaya maka ba za ka yi ƙoƙarin ma tun kuɗewa ba? Shi fa ya ce dai Allah ya yarda kai ma manzon Allah ka yarda. Manzon Allah ya ce masa aja'altani lillahi niddan, yanzu ni ka sanya kishiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala? Na'am. Kamar misali na biyu shine an yaqula ma sha Allahu summa shi'ita, kace Allah ya so sannan kai ma ka so, fa hadha ja'iz, wannan ya halatta. Allah ya yarda ya so sannan kai kuma kai so, kaga kenan yanzu son ka yana bin bayan da Allah ya so ne. Amma a can daidaito ake sakawa, ka so Allah, wato ka Allah ya so kai ma ka so, hadha shirk. Hali na uku shine an yaqula ma sha Allahu wahda, wa hadha huwa al-akmal wal afdal. Kace Allah ya so kawai shi kadai, kar ma ka dingina wani a ciki. Wannan shine yafi cikar kamala, shine kuma yafi imani. Wa min ash-shirki al-asghar, yana daga cikin wannan shirka shine hadha, ka rinka cewa hadha min Allah wa mink, wannan daga Allah ne kuma daga wajenka. A'a, sai dai kawai wannan daga Allah ne. Ko kuma ka ce wa ana billahi wa bik, ni ina nan ga Allah da kai. A'a, sai dai ina nan ga Allah sannan kuma da kai. Amma in ka ce ni da Allah kuma da kai, to ka haɗa Allah ne yanzu da wani. Dole ku kiyaye waɗannan abubuwa, domin akwai matsala a cikinsu. Wala mutum sai ya shiga lahira ya gane matsalar, kuma matsalar ba za ta amfani ba a wani lokacin. Wa ana mutawakkilun ala Allah wa alaik, shi ma misali ne cewa na dogara da Allah kuma da kai. Duk ana faɗa ai ko? Shirka ce. Wallahi ka haɗa Allah ne da wani, kuma kana nan kana sallah.
Ko kuma wa mali illa Allah wa ant, waye ne ni in ba Allah ba sai kai, shi ma shirka ce, nau'i ne na shirka. Ko kuma wa ana fi hasbillahi wa hasbik, ina nan cikin isuwar Allah kuma da isuwarka. To shi kuma ame, in Allah ya isa maka ba kowa an gama ba, ai an gama. Walaula anta lam yakun kaza, misali ba dan kai ba da kaza bai faru ba, shirka ce. Ba dan kai ba da kaza bai faru ba, shirka ce. Fa kullu hadhihi al-alfaz min ash-shirk, duk waɗannan lafuzan suna cikin shirka ne. Lima fiha min at-tashrik bayna al-khaliq wal makhluq wat taswiyatu bainahuma bil atf bil wawi. Yana daga cikin wato abin da ake shirka ne tsakanin mai halitta da wanda ya halitta, da daidaito tsakanin Allah da wanda ba Allah ba. Wa hadha mamnu'un, wannan an hana shi. Fa idza qulta, misali idan kace hadha min Allah summa mink, wannan daidai ne, wannan daga Allah ne sannan kuma ya biyo ta hannunka, wannan fala ba. Ana billahi summa bik, ni ina nan da Allah sannan kuma da kai. Ana dai fahimtar kalmomin dan kada ka je ka kwaba. Waɗannan duka suna cikin irin waɗannan nau'o'i da ya kamata. Ko kuma a ce ana mutawakkilun ala Allah summa alaik. An gane? Waɗannan su ana kallon su a haka. Li'anna tawakkulu fil asbabi az-za'iratu min ash-shirk al-asghar wa kadhalika al-hasb. Ba duk abin da zaka ce Allah ya isan ma ko na dogara da Allah, kawai ka dogara da Allah, haza huwa al-afdal, shine abin da yafi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya kai annabi Allah ya isan maka. To kowane mumini abin da ake so ya yadda cewa Allah ya isan masa. Sai aka ce wa manittaba'aka minal mu'minin. A wata ayar kuma ya ce kafi ka ay abin nan inna kafainaka, ko na isan maka. Wata ayar na cewa wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ga Allah kadai ya kamata ku dogara in dai ku mu'minai ne. Ya tabbata daga dan Abbas yana cewa fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kala ya ce al andadu huwa shirk, kada ku sanya ma Allah kishiya, wannan kishiyar ita ce shirka. Wa huwa akhfa min dabibin nam ala safati sawad sauda fi zulmatil layl. Wa huwa an yaqula, wato shirka tana buya, ko ka sanya ma Allah kishiya yana buya wato daga abin nan tafiyar tururuwa ko kuma kafar tururuwa akan dutse kuma a cikin duhun dare. Ya za ka gane tururuwa ta yi wannan tafiyar? To shirka haka take buya a cikin zukatan mutane. Shi yasa wata addu'a da annabi ya koyar mutane, Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Wannan dole ka ɗauka kai tai, ya Allah muna neman tsari daga mu haɗa ka shirka da abin da muka sani da ma abin da ba mu sani ba. Wannan lalle ne kai wannan, saboda shirka tana ɓuya a cikin zukatan mutane kamar yadda wannan tururuwar in ta tafiya ba za a gane kafafuwanta ba. Za mu tsallaka saboda na san babu lokaci, 8:30 ta yi. Na? To, bari mu je adraru shirk. Ai mun faɗi wasu abubuwa wanda ya kamata a ce an gane. Adraru shirk na ƙarshe mun bar shafi wajen 10 mun tsallaka. Saboda haka wannan duk matsalar da ta same mu ne, saboda haka za mu haƙura da su. Abu na farko a cikin abin da shirka take jawo idan mutum ya yi ta, sharrud duniya wal akhirah. Wato ita shirka tana jawo sharrin duniya da kuma sharrin lahira.
Min adrar shirki wa asaru, waɗannan duka suna daga cikin abun da shirka take jawowa da matsalolin da suke bayarwa. Wato in kana neman sharrin duniya da sharrin lahira, to ya tsaya a cikin shirka. Wannan shine. Na biyunsa shine ashirku huwa sababul a'zam li husulil qurbati fi dunya wal akhirah. Shirka ita take sa sababi ne, tana sabbaba mafi girman abin da zai sabbaba maka samun bakin cikin duniya da bakin cikin lahira. Da yawa yanzu an kama su, an kunyatar da su, in ka tambaye su sai su ce sa su aka yi su yi don su samu kuɗi. Ga mutum ya yi fyaɗe, boka ne ya sa shi, shirka ce. Ga mutum ya je ya muna na wani aiki, wai ya ce an ce masa ne zai samu kuɗi. Duk waɗannan masharrantan bokaye su suke jawa wasu al'amura ɗin. Yanzu ko fyaɗe da ake ta yi, idan ka kula za ka ga wani fyaɗen ba sha'awa ba ce, tsafi ne. Ta ya za a ce wai ‘yar shekara 3 an mata fyaɗe? Me ake nema? Tsakani da Allah, tsafi ne kawai. Ko kuma haka wani mutum ya je cikin kasuwa da daddare ya samu mahaukaciya ya zina da ita, boka ne ya sa shi. Duk inda ka ji ana cewa a je a ɗebo maniyin wani a kai masa, to shirka za a yi. Duk inda ka ji wata mata an ce ta kai jinin hailarta, to za a tsafe mai gidanta ne, tsafi za a yi. Ko duk yanda za a yi ki ɗan yanko mana rigarsa ki kawo. Duk waɗannan. Ko kuma ga namiji yana bacci amma mace ta zo tana sanɗawa, tana son ta yanki gashin bakinsa saboda boka ya sa ta. Haka ake yi malam, duk haka suke. Sharri da musifa suna nan suna yi bokaye. Kuma har yanzu da mata da sauran gafalallun duniya sun ɗauka waɗannan mutanen su ne malamai, sun ɗauka su ne malamai, domin su ake biye ma. ‘Yan siyasa ma musamman, duk wani wanda za ka ga cewa wai yana magana da ku a matsayin ku na bai ɗauke ku malaman ba, yana da malamai a gefe waɗanda yake zuwa yana hulɗa da su, amma ba ku ba. Ku bai ɗauke ku waɗannan ba, waɗancan su ne. Kuma a tara musu kuɗi, a kai musu baƙin ɗan saniya, wani ma a tona saniyar da rai, ya yi ɓarna a ofisinsa zai bar gwamnati, saboda haka ya zama bokayensa yanzu su tona ɗan saniya bijimi da ransa yana ji yana kallo, a tura masa ƙasa ya mutu. Wai haka an rufe bakin sauran hukumomi, ba za su yi magana ba dan tsafi. Shikenan su kuma EFCC da yake tsafin baya kama su, sai a ce sun gabatar da kai. Eh mana, duk matsalar kenan. To irin waɗannan abubuwa suna nan, babban sababi ne wanda yake farar maka da takaici da baƙin ciki a wannan duniya, shirka da aiki da ita. Na uku, ashirku yusabbibu al-khawf wa yanzi'u al-amna fi dunya wal akhirah. Shirka tana sabbaba tsoro, duk mai yinta a tsorace yake. Duk wanda za a samu a ce masa yanzu to sai ƙarfe 3 dare zaka fita ka je kan mararraba kai wanka, a tsorace yake. Ko kuma ka fita da daddare kowa ya kwanta ka kewaye anguwarku amma tsirara. Duk suna yi, waɗanda duk suke sun sani. Mutum ya fito da daddare yana yawo tsirara, eh, saboda boka ne ya sa shi. Ka rinƙa ka kewaye anguwarku da daddare tsirara, ko kuma ga wannan abun kar ka yadda ka shafa shi sai dare yayi, inda hanya ta rabu biyu, ya haɗa ka da aiki. Can za ka je inda hanya ta rabu biyu, to ina ne inda hanya ta rabu biyu? Haka masu shirka suke yi, tana sabbaba wannan tsoron, ta kawar maka da aminci. Domin duk lokacin da ka fito za ka yi wannan abubuwan a tsorace kake, kana jin ko matanka ko wani wanda ya san ka ya fito ya gamu da kai. Na huɗu, ya hasulu li sahibi shirki ad-dalal fi dunya wal akhirah. Bata tana tabbata ga mutumin da yake shirka a bayyane, saboda Qur'ani ma cewa wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'idan. Abu na biyar, ashirkul akbar la yaghfiruhu Allah idza mata sahibuhu qabla tauba. Idan mutum ya kuskure ya mutu yana shirka, to Allah ba zai gafarta masa ba. Wannan ita ce babbar musifa ta ka rasa gafara a wajen Ubangiji.
Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dal faqad iftara ithman azima. Na shida, ashirkul akbar yahbitu jami'al a'mal. Shirka tana bata dukkan aikin da kai. Ba hajji ka je ba, ko me ka je kai, duk abin da kai na ibada, in kai shirka da Allah, wallahi ya ɓaci, ba wannan aiki. La in ashrakta la yahbatanna amalu. A kiyaye ta wallahi. Abu na bakwai, ashirkul akbar yujibu Allahu li sahibihi an-nar. Yana wajabta ma Allah ya saka mai shirka cikin wuta. Wajibi ne wannan, Allah ya wajabta ma kansa cewa zai saka ka a cikin wuta. Man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Wanda ya mutu bai hada Allah da kowa ba zai shiga aljanna. Wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Wanda duk ya shiga ya mutu yana shirka bai tuba ba zai shiga wuta. Abu na takwas, arshirkul akbar yukhallidu sahibahu fi nar. Wanda yake shirka babba, wato wannan yana dawwamar da shi a cikin wuta. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladzina kafaru min ahlil kitabi, ya ce wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Allah ya ce waɗannan su ne mafiya sharrin al'umma. Abu na tara, ashirku a'zamu zulm wal iftira. Wato shirka ita ce mafi girman zalunci da kiran ƙarya akan Allah. Duk wanda ya shirka yayi babban zaluncin da babu irinsa, kuma ya kira ma Allah ƙarya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce shi abin nan din Luqman, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. A wata ayar ya ce wa man yushrik billah faqad iftara isman azima. Abu na goma, Allahu ta'ala bari'un minal mushrikin. Allah ya barranta da masu shirka, ba ruwansa da su. Wa azanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. Allah ya barranta, manzon Allah ya barranta daga masu shirka da Allah. Na 11, ashirku huwa sababul a'zam fi nili ghadabillah. Masu yin shirka da Allah, shirka tana sabbaba mafi girman zunubi, mafi girman fushin Allah. Wal bu'di ar rahmat, na'udhu billahi min kulli ma yaghdibuhu Allah. Muna neman Allah ya tsare mu daga dukkan abin da zai sa Allah ya fushi da. Abu na 12, ashirku yutfi'u nural fitra. Wato shirka tana shafe hasken halittar da Allah ya ma dan adam. Ka san Allah ya halitta dan adam akan fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul Qayyim walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Halittar da Allah ya halicci mutane, ya halicce su ne akan ɗayan ta Allah. To shirka tana zuwa ta canza wannan fitrar, kamar yadda annabi ya ce ma min mauludin illa yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Hakan nan ya zo a hadisi na kudusi, Allah yana faɗi inni khalaqtu ibadi hunafa. Sannan sai shedan ya zo ya mai da mutane su zamanta wani abu daban. Na 13, yaqdi alal akhlaqil fadila. Shirka tana lalatar da ɗabi'u nagartattu wanda Allah ya halitta mutum a kanta. Shi yasa za ka ga wanda yake shirka ya dulmiya cikinta, to sai gan shi kamar ma ya fita daga sifar mutane. Haka za ka gan shi ya fita kamar dabba, haka zai rinka rayuwa, haka zai rinka rayuwa a cikin al'umma. Abu na 14 shine yaqdi ala izzatin nafs. Wato shirka tana kawar, tana hukuntar da buwayar rai. Dan adam ya zama buwayayye, to sai ya kasa hakan, sai ya zama to kullum in ba ya dogara da wannan ba, ba zai yi ba. Kullum yana tunanin Allah kam bai isa kare shi ba, sai dan gurunsa, sai dan layarsa, sai dan abun da ya canfa, sai dan abun da ya riƙe. Saboda haka buwayar dogaro da Allah ta kuɓuta daga barinsa, ya zama babu shi. Kullum haka yake tafiya. Har ma in ya manta abun a gida to hankali ya tashi, sai an yi ƙoƙari an dawo a gurguje, saboda bai yarda da Allah zai iya masa wani abu na kariya. Na 15 shine ashirkul akbar yubihu dam wal mal. Shirka babba tana halatta a zubar da jininka idan musulunci ake.
Idan musulunci ake yanzu, kai shirkar da ta kai ta fitar da kai daga addini, ka ridda, to hukuncin a zubar da jininka shine a kashe ka. An gane ko? Sai abu na 16, ashirkul akbar yujibul adawa baina sahibihi wa bainal mu'minin. Shirka babba tana sa gaba ga wanda yake yin ta tsakaninsa da mu'minai masu bin Allah. Saboda haka kullum an yi magana za a ce ana kafirta mutane ne. Eh, kuma sun zama kafiran kuma, amma wai kar a ce kaza. Saboda haka kullum adawar mai shirka yana adawa ne da mai ɗayanta Allah. Kullum wannan abun haka yake tafiya. Abu na 17 shine ashirkul asgar yanqudul iman, yana warware imani, yana rage imani, yanqusul iman, yana tauye darajar imani. Wa huwa min wasa'il shirkil akbar, kuma yana daga cikin wasilar da za ta kai mutum ga shirka babba. Na 18 shine na ƙarshe, ashirkul khafi, wato ita ce shirka ɓoyayya. Wa huwa shirkur riya wal amalu li ajli dunya, shine shirka da yin aiki na riya da yin aiki domin neman duniya, yana ɓata aiki ga wanda ya aikata irin waɗannan abubuwa. Wa huwa akhwafu, kuma wannan shirkar ta fi ɓoyuwa. Wasu malamai suka ce ɓoyuwanta ma ya fi yadda Masihi Dujjal yake ɓuya. Allah ka tsare mu. Li azmi khifa'ihi, saboda girman wato ɓoyuwarsa, wa khataruhu ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, saboda girmansa da hatsarinsa akan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A ƙarshe muka ce fahazar ya Abdallah, ya kai bawan Allah, ka ji tsoro. Me za ka ji tsoro? A shirku kullu, dukkan wata shirka da aka ambata ka ji tsoronta. Kabiruhu wa sagiru, ƙaraminsa da babbansa. Na'udhu billahi minhu, muna neman Allah ya tsare mu daga shi. Wa nas'alullaha salamata wal afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Allah muke roƙo da kuɓuta daga nau'o'in shirka da shirkar ta magana ko ta aiki ko ta camfe-camfe. Ubangiji ya mana afuwa akan abin da ya wuce a baya, ya ba mu lafiya cikin duniya da kuma lahira. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.